Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'an, inda muke nan a daji kenan muke. Me ya faru yau?
Abin da ya faru, ni dai ni Allah ba na fito daga Aleru zan je Gumi. Sun ka fito da cikin ƙauyen sun kai mai attack da bindiga da ni da abokanin Tafiyata.
Su waye?
Yan kidnapping.
To.
Yan kidnapping.
Na ji.
Suna hitowa suna yi mai attack, mun saki mashin mun ka faɗi, muna gudu suna halbin mu, muna gudu suna halbin mu. Sun ka cin muna cikin haki, sun ka tattaushe mu, ni na ina da wuƙa ƙugu na, ni na kwance ta tun ba su ganda ita ba, ni kyali da cikin haki. Da ni kyali da wuƙa cikin haki, ina da hullar saki, ni cire ni kyali da ita. A gyan sun ka caje ni, sun ka anshe min kuɗin da ake ke cikin aljihuna, sun ka ce sai na gwari kuɗin Android ina da kuɗi na da komi, sannan in ba su waya, in sa musu kuma ga wayarsu. Ni daddanna musu lambobin kuɗi na, sun ka ashe waya, sun ka ashe wa ɗan uwana ga yanan shi ma. Haruna Aurula shi ma sun ka ashe mai waya da kuɗi na shi ma. Sannan da babur muke, babur ɗin yanzu ban ma san a ina yake ba, da kwasunan mu guda uku.
To.
Sai ɗan uwan mu guda ba mu san inda yake ba ma.
To. Kai sunanka waye?
Murtala Muhammad.
Murtala Muhammad.
Sokoto.
To, me ya faru?
Mun biyo hanya ne daga Raba, mun biyo daga Raba za mu je Sokoto. Muka samu jaraba, muka zo da 'yan bindiga.
Kai kana cikin mota ne?
Eh, ni ne yaron mai kayan.
Ok, kai ne yaro mai kayan motan?
Eh, ni ne yaron mai kayan mota.
To.
Kawai suka tare mu, ko da muka tana mai kayan, ko da muka zo, ko suka halbin mota kawai. Suka halbin mota, suka ce mota su yo baya. Mota bai kayan yin riba sai shiga, suka halbin glass, suka ce kowa sauko. Mu mun sauko ne za mu gudu, sai suka ce mu tsaya nan mu duduka. Mun duduka, sai shi kuma wani sauko ya shiga, sai suka bi wancan, ni kuma sai kwanta na suka, ina suka bar mu. Sun ce mana su sa sauka, ba mu suka sauka ba, ko sun sauka ba mu sani ba, kawai mota ya zo ya faɗi. Su kuma sun ce wai bari su abun nan, sai suka bi 'yan uwanmu da gudu. Mu wasu ma ina uwanmu suke ba yanzu haka. Sai Allah ya kawo taimakon su.
To, shine Allah ya kawo taimakon 'yan sanda, dukkan ku kuka tsare.
Kuma koyi ƙoƙari sosai. Mun gode, Allah ya saka.
Mun gode Allah tunda Allah ya ba mu iko. Ba da ƙarfin mu ba, ikon Allah ne. To, dukkan mu mun gode Allah tunda ku dai kun samu kun tsira. Sauran 'yan uwanku ba gani ba, har yanzu muna nan sai mun tabbata inda suke. Wanda in dai Allah ya ɗauke rayuwar wani, Allah jikin shi. Na gode maku, ku zo ku shiga mota kai ku dukka cikin gari.